A ƙasar Kamaru, wasu daga cikin ƙungiyoyin fararen hula sun koka ganin ta yadda hukumomi suka yi gum da baki, kasancewa ana ci gaba da cin haƙƙoƙin bil adama a wannan ƙasa. A ƙasar Mali kuma, a safiyar ne da misalin ƙarfe 8 safe sojojin ƙasar suka sanar da kai wani hari da jirgi mara matuki a yankin Tinzaouaten, yayin da shugaban diplomasiyyar Turai Kaja Kallas da shugaban Majalisar Tarayyar Turai ke ziyara a ƙasar Ukraine. To sai a gyara zama, ga kuma labaran yadda muka sami su. Musoma da tarayyar Najeriya, inda jigon adawa kuma tsohon ɗan takara a zaɓen shugaban ƙasar daga jam'iyyar PDP, wato Atiku Abubakar, ya kira ga 'yan majalisar dokoki da dattijai da su kasance masu gaskiya game da tsarin jin ra'ayin jama'a kan ƙudirin gyaran haraji da shugaban ƙasar Bola Ahmed Tinubu ke buƙatar ganin ta fara aiki a Najeriya. Atiku ya yi wannan kira ne a wani saƙo da ya wallafa a shafinsa na X a yau Lahadi. Ƙudurin sake fasalin haraji guda huɗu ya tsallake karatu na biyu a zauren majalisa a ranar Alhamis da ta gabata, kuma an miƙa su ga kwamitin kuɗi na majalisar dattijai wanda ɗan majalisar dattawan yankin Neja ta Gabas Sani Musa ke jagoranta. A ƙasar Mali, kamar yadda aka ji a safiyar yau Lahadi dai ne da misalin ƙarfe 8 na safe sojojin ƙasar, wato FAMa, suka kai wani hari da jirgi mara matuki a yankin Tinzaouaten, inda suka auna wani muhimmin wuri na ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai ƙarƙashin ƙungiyar nan ta Abzinawa. Wannan farmaki ya ba da damar kashe wasu jagororin 'yan tawaye da dama, ciki har da Fahad Ag Al Mahmud, wani ɗaya daga cikin ƙusoshi a wannan yanki. Gamayyar ƙungiyoyin farar hula, Cibiyar Mandela mai zaman kanta da kuma Sabon 'Yancin Ɗan Adam a ƙasar Kamaru sun tsara wani rahoto kan bayyanar Kamaru a gaban kwamitin Majalisar Ɗinkin Duniya game da batun azabtarwa. Ga waɗannan ƙungiyoyi masu zaman kansu, gwamnatin Kamaru ta yi ƙaurin suna a ɓangaren da ya shafi tauye hakkin bil'adama. Ƙungiyoyin fararen hula ba su yi ƙasa a gwiwa ba wajen sukar jami'an tsaron Kamaru a gaban kwamitin Majalisar Ɗinkin Duniya a lamarin da ya shafi batun azabtarwa. Salomo Ehent, wakilin na dindindin na ƙasar ta Kamaru a Majalisar Ɗinkin Duniya a Geneva, ya nuna cewa gwamnatin ta gudanar da sauye-sauye a matakin tsari da na hukumomi da nufin daƙile ayyukan azabtarwa da kuma hukunta waɗanda suka aikata waɗannan laifuka. Labaran na zuwa muku ne daga sashen Hausa na Radio Faransa International, RFI. Uwar gidan tsohon shugaban ƙasar Cote d'Ivoire Simone Gbagbo a jiya Asabar ta bayyana cewa za ta tsaya takarar shugabancin ƙasar na shekarar 2025, inda ta sha alwashin gina wani sabon salo mai inganci na ƙasar da ke yammacin Afirka. Simone Gbagbo, da aka yi wa lakabin mace mai kama da maza, ita ce tsohuwar matar tsohon shugaban ƙasar ta Cote d'Ivoire, wato Laurent Gbagbo, wanda shine tsohon shugaban ƙasa na farko da ya fuskanci shari'a kan laifukan cin zarafin bil'adama a kotun hukunta manyan laifuka ta duniya. Daga bisani dai kotun da ke birnin Hague ta wanke shi. Makaddashin babban sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya mai kula da harkokin jin kai Tom Fletcher ya yi kira da ɗauki matakin gaugawa na ƙasa da ƙasa domin tunkarar rikicin ƙasar Sudan. Babban jami'in yana mai cewa aikin sani na gaggauta buƙatar mutanen da yaƙi ya shafa, musamman fararen hula, wanda dole ne ya sanar da duniya halin da suke ciki. Tom Fletcher a ƙarshe ya faɗa wa 'yan gudun hijira a jiya Asabar bayan wata ziyarar kwanaki 9 da ya kai Sudan da Chadi cewa dole ne su rabanya ƙoƙarinsa na samar da kuɗaɗe don samar wa waɗannan mutane goyon bayan da suke so da azama a fannin da ya shafi tantance hanyoyin kawo ƙarshen wannan rikici na Sudan. Dan takara daga jam'iyyar adawa zaɓen shugabancin ƙasar Namibia Panduleni Itula ya tabbatar a jiya Asabar cewa ba zai amince da sakamakon zaɓen ƙasar ba, wanda a cewarsa an tafka kwarakwarai. A cewarsa zaɓen ba shi da inganci, an hana da dama daga cikin masu zaɓe a wurare da dama kaɗa ƙuri'arsu. A yau 1 ga watan Disamba ne ake bikin zagayowar ranar yaƙi da cutar kanjamau a duniya. A wannan rana ta yau, hukumar da ke yaƙi da cutar a ƙarƙashin inuwar Majalisar Ɗinkin Duniya ta fitar da wani rahoto da ke nuna muhimmancin kare haƙƙin ɗan adam wajen kawar da wannan cuta. Wariya, rashin daidaito wajen samun kulawa da rikice-rikice, musamman ma matsin tattalin arziki, har yanzu suna jinkirta ci gaba da ake samu, kamar yadda hukumar ke tunatar da jama'a wajen gaggauta haɗin kai a duniya. A daidai lokacin da ake bikin ranar da yaƙi da cutar kanjamau ta duniya, sabon rahoton da hukumar kula da cutar yaƙi da kanjamau ta Majalisar Ɗinkin Duniya UNAIDS ta fitar a ranar 26 ga watan Nuwamba yana nazari mai cike da ban tsoro dangane da ci gaban yaƙi da cutar a ƙasashen duniya.
Shugaban diplomasiyyar Turai Kaja Kallas da shugaban Majalisar Tarayyar ta Turai Antonio Costa, waɗanda aka naɗa kwanan nan, sun isa birnin Kiev na ƙasar Ukraine a wata ziyarar nuna goyon baya ga ƙasar ta Ukraine. Ziyarar tasu na zuwa ne a wani lokaci da ake zaman ɗaɗɗar tsakanin Rasha da ƙasashen yamma bayan harin da Ukraine ta kai na makami mai linzami ƙirar Amurka da Birtaniya a ƙasar ta Rasha, da kuma harba makami mai linzami na gwaji da kuma barazana da yin amfani da makamin nukiliya. Sabuwar tawagar shugabannin ƙungiyar Tarayyar Turai na da shawar nuna goyon baya ga Ukraine a daidai lokacin da dakarunta ke ja da baya a fagen daga, da kuma lokacin da Donald Trump ke shirin sabar rantsuwar kama aiki, wanda ake fargabar cewa zai ɗau mataki na dakatar da taimakon da Amurka ke yi ga ƙasar ta Ukraine. Sai mu je ga shirinmu na gaba.
Daga cikin labaran da shirin wannan makon ya kunsa akwai yarjejeniyar zaman lafiyar da aka cimma tsakanin gwamnatin jihar Kaduna da kuma 'yan bindigar da suka ajiye makamansu a birnin Gwari. Lamarin da ya ba da damar sake buɗe babbar kasuwar dabbobin yankin da aka rufe tsawon shekara da shekaru. A Najeriya ana ci gaba da tayar da jijiyar wuya cikin muhawarar da ake tafkawa akan batun ƙudurorin da ke kunshe cikin sabuwar dokar harajin nan da shugaba Bola Ahmed Tinubu ke fafutukar ganin majalisa ta amince da ita.
Gwamnatin Najeriya tana nuna yanzu babu ruwanta da zaɓe.
Me kake nufi da haka?
Saboda ai in akwai zaɓe kana tunanin neman alfarma na mutane na shi talaka. Saboda haka abinda duk ya ce baya so da za ka kiyaye shi.
Chadi ta kawo ƙarshen yarjejeniyar tsaro tsakaninta da Faransa. A yankin Gabas ta Tsakiya kuwa, Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya yi watsi da duk wani fata na ƙulla yarjejeniyar tsagaita wutar dakatar da yaƙin Gaza, muddin ba cika sharɗansa ba. Shirin zai fara ne daga jihar Kaduna a tarayyar Najeriya, inda gwamnatin jihar ta jagoranci bikin sake buɗe babbar kasuwar dabbobi da ma wasu kasuwanni da ke yankin birnin Gwari, waɗanda suka shafa shekaru aƙalla 10 rufe saboda rashin tsaro. An yi wannan biki ne a ranar Alhamis da ta gabata bayan cimma yarjejeniyar sulhu tsakanin gwamnatin Kaduna da kuma 'yan bindiga da dama da suka ajiye makamansu. Wakilinmu daga jihar, Aminu Sani Sado, ya aiko mana da rahoto a kai.
Sun mana alkawarin cewa in dai su ne matsala suka hana yankin nan zaman lafiya, to in Allah ya da lokaci ya yi da yankin nan zai zauna ainihin wato lafiya.
Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah kenan, shugaban kwamitin sulhu da 'yan bindiga na jihar Kaduna, ke bayyana irin alkawarin da 'yan bindiga suka yi wa kwamitin nasa. Sheikh Asadus Sunnah ya gara da cewa da fara wannan sulhu har kwalliya ta fara biyan kuɗin sabulu.
Mutane na iya fita su je gona ba sa tunanin wani abu zai faru, su kuma Fulanin suna shigowa cikin gari su yi harkokinsu, su yi siye siyen da za su yi, ba sa tunanin wani abu zai faru saɓanin yadda abin yake da. A kwanan nan zuwan da aka yi aka je aka zauna da su, zaman ya haifar da an sako sama da mutum 100 ƙarƙashin wannan sulhun.
To koya al'ummar yankin Birnin Gwari ke kallon wannan sulhu?
Sunana Adamu Abubakar. Gaskiya ni na ganin wannan sulhu ya yi daidai. Buɗe kasuwan dabbobi da aka yi nan Birnin Gwari gaskiya ya yi daidai.
Ni ce Aisha Aminu. Idan dai abun zai tabbata a haka, to wallahi sulhu ya yi daɗi sosai.
Matsalar rashin tsaro a jihar Kaduna na cewa gwamnatin jihar tuwo a ƙwarya, kuma gwamna Uba Sani ya bi matakin yin sulhu tare kuma da yafiya ga 'yan bindiga domin a samu mafita dangane da matsalar tsaron da take ci take canyewa a jihar.
Duk wanda suka ajiye makamansu suka bar wannan rigima kamar da muka alƙawari a yau, za mu zauna da su ba tare da tsangwamawa ba. A duniya duk wanda ya kuskure ce ya bari, Allah ya ce ka yafe mishi. Matsalar da ake samu ne 'yan sa kai, daga yau mun rushe wannan matsala, kuma an rushe 'yan sa kai daga yau din.
Shi ma mai martaba sarkin Birnin Gwari Alhaji Zubairu Jibrin ya ce sulhun zai haifar da alheri ba ma a Birnin Gwari kaɗai ba har ma da Najeriya baki ɗaya.
Kun ma faɗa mana cewa insha Allahu ba ma nan ba, can gaba ma wuraren da ba a yi da su ba za su je su ga sun sa a yi. Sun ce ma za su taimaka mana wajen masu ɓata wayar lantarkin nan da ake lalatawa. To muna fata Allah Ubangiji ya sa wannan abu da za a yi yau, wannan kara da za a buɗe, ta zama babban muhimmin abu da zai kawo zaman lafiya a ƙasar nan.
Alhaji Abubakar Birnin Gwari shine shugaban al'ummar Fulani.
Wannan abun da ake yi ya riga ya dame ni, amma tun Allah ya kawo sauƙin shi, mun nema Allah ya bamu, Allah Ubangiji ya ƙara ɗaukaka mu.
A bisa maƙiyanmu.
To koya masana harkar tsaro ke kallon matakin da gwamnatin jihar ta ɗauka na sauke ayyukan 'yan sa kai? Navy Captain Umar Bakori mai ritaya shine shugaban 'yan bijilante na Najeriya.
Babu yadda za a samu nasara irin wannan no intensity conflict ba tare da an haɗa kai da local ba. Kan vigilante ɗin suna nan bila adadin kuma suna da zuciyan aiki.
Buɗe kasuwar shanu da gwamnatin jihar Kaduna ta yi a ranar Alhamis nan da ta gabata yana cikin matakan da ta ɗauka da al'umma ke ganin cewa hakan zai taimaka wajen samun maslaha tsakanin al'umma Fulani da kuma sauran al'umma da ke yankin Birnin Gwari. Aminu Sani Sado, Kaduna, RFI Hausa.
To a Najeriya ana ci gaba da tayar da jijiyar wuya cikin muhawarar da ake tafkawa akan batun kudurorin da ke kunshe cikin sabuwar dokar harajin da shugaba Bola Ahmad Tinubu ke fafutukar ganin majalisa ta amince da ita. Dokar da tuni ta tsallake karatu na biyu a zauren majalisar dattawa. Tun bayan matsayin da gwamnonin Arewa da sarakuna da kuma wasu 'yan majalisu suka gabatar, 'yan Najeriya da dama ke ci gaba da bayyana ɓacin ransu da kuma rashin amincewa da shirin samar da sabuwar dokar harajin. Kan haka Bashir Ibrahim Idris ya tattauna da ɗaya daga cikin dattawan arewacin Najeriya, Alhaji Shehu Ashaka.
Wannan abin, Bashir, shine ake nuna wa mutane gwamnatin Najeriya tana nuna yanzu babu ruwanta da zaɓe.
Me kake nufi da haka?
Saboda ai in akwai zaɓe kana tunanin neman alfarma na mutane na shi talaka. Saboda haka abin da duk ya ce baya so da za ka kiyaye shi. Yau gwamnoni sun ce ba sa son wannan dokar, sanatoci sun ce ba sa so, 'yan majalisu sa so. Amma wanda yake da ƙasar ya ce sai an yi, domin gadara shine ai an daina yin zaɓe, naɗi ne kawai. Ko yanzu ba wata alfarma da wani mai mulkin Najeriya yake jira a wurin talaka.
Amma su 'yan majalisun ana ga kamar ba da gaske suke ba, tunda su ne masu dokar.
Ko ba da gaske suke ba, sun nuna wa duniya da gaske suke, don sun faɗa sun ce ba sa so, sun faɗa a kafofin watsa labaru, sun faɗa a duk inda ya kamata su faɗa cewa su ba sa so. To ko ƙarya suke, tun da dai aka faɗa aka ji. To kaga wannan shine zahirin abin da mutane za su yarda da shi ai. Ka gane ko?
To amma
Wannan shine shaida, Bashir, tsaya ka ji. Ai in inda ƙasa ce wadda take da sauran lokacin yin zaɓe, idan abu na zaɓe ne, kana sa ran kana gudun ka ɓata wa mutane don kasu ce ba za su zaɓe ka ba. Amma tun an daina yin zaɓe, kawai ko kana so, tun daga saman gwamnatin har ƙasa yanzu an nuna maka ba a zaɓe. Tun daga local government zuwa majalisar jiha zuwa ta tarayya zuwa senate zuwa shugaban ƙasa, ba wanda yake, kowa yana gadara yanzu ba zaɓen su za a yi ba. Kawai ka tara kuɗi ko ka je ka ba mai shari'a ka ci. Ɗaya kenan, ko kuma ka nemi 'yan iskan ka waɗanda za su kori kowa ranar zaɓe, duk mai mutunci ba zai iya fitowa ba. Wannan shine abin da aka mayar da ƙasar, amma in ci gaba da tafiya a haka, wallahi ba tsawon lokaci za a ɗauka ba, za a tsinci ƙasar a yanda ba a so.
Me kake nufi da haka?
Idan mai doka ya ce shi zai taka doka, to wanda ba shi da doka kuma me zai yi? Ba abin da ya ga dama shi zai ba, shi ma zai ba?
To amma Alhaji, masana na cewa da yake demokradiyya ake yi, kuma su 'yan majalisun nan yanzu wuka da nama na hannunsu, in dai da gaske suke su je su kashe dokar a majalisa.
Wannan a baki ne. Wannan a baki ne, demokuraɗiyya a baki ne ake faɗarta, amma a aikace ba ita ake yi ba. A baki demokuraɗiyya ake yi, amma a aikace ba demokuraɗiyya ake yi ba. Ko gwamnatin soja ba ta yin irin abin da ake yi yanzu. Ko gwamnatin soja ba ta yin irin abin da ake yi yanzu. Yauwa, saboda yanzu an nuna babu wani wanda ya isa illa wanda yake kan mulki. Ba wanda ya isa ya ce a yi, ba wanda ya isa ya ce a bari. Amma waɗannan abubuwan, Haji Bashir, ina tabbatar maka ba za su taimaki Najeriya ba. Wa waɗanda suka shirya waɗannan abubuwan, wallahi bala'in su zai cinye, don ba za a ɗore akan wannan ba. Saboda ba wata ƙasa da za a ce wanda da yake ƙasa bayi da yanci. Wannan nuna ai ba mai yanci ne, kana so ba ka so sai an yi.
To da yake kamar yadda muka faɗa, 'yan majalisa sun ce ba sa so, gwamnoni sun ce ba sa so, sarakuna sun ce ba sa so, talakawa sun ce ba sa so.
Sun ce ba sa so. Yes. Ehe.
Yanzu me zai biyo baya idan ita gwamnati ta tilasta aiwatar da ko kuma samar da wannan doka?
To ai shi ne nake gaya maka, daga lokacin da wanda yake da doka ya ce shi ba zai bi doka ba, to wanda ba yi da doka kuma sai ka jira ka ga wani hukunci zai yi. Ai mutane ba dabbobi ba ne.
In kana gadara ai an daina yin zaɓe, kawai za ka rubuta abin da ka ga dama a ce kai ne ka ci. Ya sa ba za ka saurari kowa ba, to ka tabbatar kuma ba kai kake riƙe da 'yancin mutane a zuciyarsu ba. Kuma ka tabbatar in ka kunna wuta baka san iyaka inda za ta kai ba, don baka san iyaka inda za ta ci ba. Amma ka tabbatar cewa mutumin Najeriya wallahi lalacewarsa ba ta kai yanda ake zato ba. Cewa ya ce baya son abu ka ce sai ka yi wannan, duk wanda ya ce zai maka wannan a Najeriya ga masa ƙarya yake, bai kai ba tukunna. Amma a jira a ga wani hukunci ne zai biyo bayan wannan abin da ake so a yi.
To Alhaji Shehu Ashaka, mun gode sosai da wannan dama da ka bamu.
To na gode, Haji Bashir.
To daga batun haraji a Najeriya sai kuma na sufurin ruwa, inda wani jirgin ruwa ɗauke da fasinjoji sama da 200 ya yi hatsari da safiyar Juma'ar da ta gabata, yayin da yake kan hanyar zuwa wata kasuwar ƙauye da ke karamar hukumar Kacha a jihar Neja, kamar yadda za a ji cikin rahoton da Ismail Karatu Abdullahi aiko mana.
Bayanai dai sun ce galibin mutanen da ke cikin jirgin mata ne da ƙananan yara. Wannan mazaunin kusa da inda lamarin ya faru ne wanda ya bayyana mana abin da ya sani.
Mun je gudun da safe. Jirgin nan tashi ne daga wani ƙauyen da ana kira Ebe zuwa kasuwan Kacha, Kacha local government, ba ta Kacha kenan. To a kan zuwa da aka kai babban ruwa fa jirgin na ya asali. Ƙara yanzu da nake magana, wanda ya san cewa ya san adadi wanda ya rasu a gurin ƙarya ne. Saboda jirgin nan ba su yi lissafin ga mutane dai barkita cikin jirgin nan, amma gaskiya da yawa su fa ba gan su har yanzu ba.
Kimanin mutane takwas ne aka tabbatar da sun fita daga jirgin a raye, yayin da kakakin shugaban ƙaramar hukumar Comrade Abubakar Kairada, wanda ya tabbatar da faruwa hatsarin, ya ce har yanzu babu tabbacin adadin mutanen da suke cikin jirgin.
Wasu suna cewa 100 har 200 ma, don mu ma ba mu ga mun je kusa da, amma dai muna samun information cewa wai 200. Har yanzu dai figures ɗin dai bai riga tsaya waje ɗaya ba, amma tabbas dai mutanen da sun huce 200 ɗin. Dama suna tashi ne cikin dare daga Lokoja da can Kwara dai, za su biyo ta wajen ƙaramar hukuma Mokwa, sai su zo fata muke kiran shi a Kacha, sunan kasuwan kenan.
Wannan dai na zuwa ne ƙasa da wata 2 bayan faruwan hatsarin da ya laƙume rayukan fasinjoji sama da 191 waɗanda suka taso daga jihar Kwara zuwa jihar Neja domin bikin Maulidi. Ismail Karatu Abdullahi, Minna, RFI Hausa.
To a Kamaru ma dai alhinin rasa rayukan aka shiga bayan aukuwar wani hadarin jirgin ruwan. To sai dai bayanai sun ce an samu ceto 30 daga cikin 'yan kasuwar Kamarun da kwale-kwalen nasu ya nutse a tafkin Chadi da safiyar Alhamis da ta gabata, bayan da aka tsamo gawarwakin mutane 19. Rahotanni sun ce kwale-kwalen da ke ɗauke da mutane sama da 60, akasarinsu mata, ya nutse ne akan hanyarsa ta zuwa kasuwar Doron Liman bayan tasowa daga garin Darak. Ga kaɗan daga cikin bayanan da Alhaji Yakuba, wani mazaunin garin da ke cikin masu aikin ceto, ya mana.
To masha, wato abin da yake tafiya bayan da mutanen da aka tabbatar da samun su 18 zuwa 19 ɗin nan, an samu kimanin wajen mutum 30 wanda aka ceto da ransu. Wasu ma da sauran ƙoshin lafiyarsu haka. To sai kuma sauran mutanen da ake tunanin ba a samu ba sakamakon sanyi da iska da sauran abubuwa da gajiyan jama'a sun wuni. Mutane suna ta ƙoƙarin agaji wajen taimako. Ya zama kuma dare yayi, yanzu an ɗaga sai dai zuwa gobe kuma Allah ya kai mu mu ga adadin kuma abin da zai faru. Allah kuma ya ƙara takaita mana, Allah ya ƙara kiyayewa, Allah ya ji kan wanda suka mutu, wanda suka samu matsaloli, Allah ya ba su lafiya. Ina fatan mu kenan. Abubuwan kan ba daɗi gaskiya, abubuwa sun yi tsami sosai.
To a yanzu kuma shirin zai sake komawa Najeriya, wadda shugabanta Bola Ahmad Tinubu ke ci gaba da ziyara a Faransa, wadda ya fara a ranar Alhamis domin ƙarfafa alaƙar da ke tsakanin ƙasashen biyu. Tinubu na gudanar da ziyarar ce tare da tawagar ƙwararru kan tattalin arziki da kuma 'yan kasuwa waɗanda za su tattauna da takwarorinsu na Faransar, ciki har da jami'an hukumar tallafawa ƙasashe ta ƙasar. Daga cikin ƙwararrun da ke cikin tawagar Najeriya dai akwai Kolawole Osinowo, shugaban kamfanin samar da makamashi na Boba Plus, wanda ya zanta da gidan rediyon RFI.
We are a renewable energy distribution company.
Aikin kamfaninmu shine samarwa ko rarraba makamashin da ake iya sabuntawa. Kamfanin na Faransa ne, Ina nufin yana da alaƙa da Faransar da kuma Najeriya. Baobab Plus ɓangare ne daga cikin rukunin kamfanin Baobab da ke da headquarter a wajen Faransa. Akwai alaƙa mai ƙarfi a wajen ta fannonin da suka hada da samar da tallafi na fasaha da kuma kuɗaɗe. Saboda haka ba mu kaɗai muka cimma wannan mataki na ci gaba ba, sai da taimakon hukumomin Faransa da kuma gwamnatin ƙasar, sai kuma fasihan matasan Najeriya. Shugaban Najeriya jajirtaccen mutum ne da ke bayar da ƙwarin gwiwa la'akari da irin matakan da yake ɗauka. Don haka ina ganin wannan ziyara a matsayin hanyar ƙarfafa alaƙar ƙasashen biyu ta yadda Faransa za ta taimaka wa Najeriya wajen tsayawa da ƙafafunta. Hakan zai taimaka wajen samar da ayyukan yi, wanda hakan zai kawo ƙarshen matsalar kwararar bakin haure zuwa wajen Najeriya. Ba su ma fita ba, ballantana ma su kai ga haddasa matsaloli na masu yin ƙaura a sassan duniya.
Different migration issues around the world.
Fassarar kalaman Kolawole Osinowo kenan, shugaban kamfanin samar da makamashi na Baobab Plus, a zantawarsa da gidan rediyon RFI. To a yayin da dangantaka ke ƙara kyau tsakanin Najeriya da Faransa, mako na gab da karkarewa Chadi ta sanar da katse yarjejeniyar tsaro tsakaninta da Faransar. Matakin kuma ya zo ne a daidai lokacin da shugaban Senegal Basiru Diomaye Faye ya bayyana cewar kamata ya yi Faransa ta rufe baki ɗayan sansanin sojojinta da ke ƙasar ta Senegal. Wannan na zuwa ne a daidai lokacin da ake shirin cika shekaru 80 da kisan kiyashin da sojojin Faransar suka yi wa takwarorinsu na Senegal a shekarar 1944, bayan da dakarun na Senegal suka kammala taya su yaƙin duniya, laifin da a baya-bayan nan gwamnatin Faransar ta amsa tabbas an aikata. Ga kaɗan daga cikin jawabin shugaba Diomaye Faye na Senegal akan wannan batu.
Le Sénégal est un pays indépendant.
Senegal ƙasa ce mai cin gashin kanta, mai cikakken iko, kuma 'yanci ba shi tafiya da kasancewar dakarun wata ƙasa cikin ƙasa. Na samu wasiƙa a yau daga shugaba Emmanuel Macron da ke cewa Faransa ta amsa laifin kisan kiyashi ƙarara ba tare da nuna shakku a kai ba.
Sans ambiguïté sur les termes.
Fassarar kalaman shugaban Senegal Basiru Diomaye Faye. To a yanzu kuma sai yankin Gabas ta Tsakiya, inda Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya bayyana cewa a fashirye yake ya karɓi tsagaita wuta a yaƙin Gaza, matuƙar matakin zai kai ga sakin fursunonin da Hamas ke tsare da su. Kalaman da ke zuwa a daidai lokacin da Isra'ila ke ci gaba da lugudan wuta a tsakiyar Gazan, inda ta halaka mutane 26 a Juma'ar da ta gabata. Azima Bashir Aminu ta haɗa mana rahoto a kai.
Netanyahu, wanda ke wannan kalamai karan farko tun bayan kulle yarjejeniyar tsagaita wutar Isra'ila da Lebanon wanda ɓangarorin biyu ke zargin juna da karya ka'idoji. A gefe guda, sojin na Isra'ila ke ci gaba da lugudan wuta a tsakiyar arewacin Gaza. Da yake an ga janyewar wasu motocin sojin na Isra'ila daga yankin kudancin Gaza. Yayin zantawarsa da tashar talabijin ta Channel 14, Netanyahu ya ce Isra'ila a shirye take ta amince da shirin tsagaita wuta a yankin kudanci a kowane lokaci matuƙar aka yi nasarar kuɓutar da fursunonin da ke hannun Hamas. Sidi Netanyahu ya bayyana cewa amincewa da tsagaita wuta ba yana nufin kawo ƙarshen yaƙi kamar yadda Hamas ke buƙata ba. Domin kawo ƙarshen yaƙin yana buƙatar doguwar tattaunawa tare da cimma wasu muradai gabanin ƙulla yarjejeniyar kammala yaƙin. Shugaban na Isra'ila ya bayyana cewa sun amince da tsagaita wuta a Lebanon ne saboda sun cika muradansu a wajen. Hakan yake a Gaza, za su dakatar da yaƙin bayan cikar muradansu.
To cikin makon da ya ƙare, shugaba Vladimir Putin ya ce Rasha za ta yi amfani da duk wasu mugayen makamai da take da su idan har ta fahimci cewa Ukraine fa ta mallaki makamin nukiliya. Putin, wanda ya bayyana haka ga manema labarai a ranar Alhamis ɗin da ta gabata, ya ce ƙasarsa za ta bibi duk wani mataki da Ukraine ke ɗauka. Michael Kuduson na ɗauke da ƙarin bayani.
A wani taron manema labarai da ya yi a birnin Astana na Kazakhstan, Putin ya ce idan aka wayi gari ƙasar da Rasha ke yaƙi da ita ta zama ƙasa mai makaman nukiliya, ba zai yi ƙasa gwiwa ba wajen yin amfani da duk wani nau'in makami mai haddasa barna a kanta. Putin ya kuma ƙara da cewa a halin da ake ciki ba zai yiwu a ce Ukraine ta kera makamin nukiliya ba, amma fa za ta iya yin wasu haɗe-haɗe wajen samar da bam da ke kunshe da sinadarai masu gurɓata iska, kuma idan hakan ya kasance Rasha za ta mayar da martani. Rasha ta sha nanatawa ba tare da gabatar da wata shaida ba cewa Ukraine na iya amfani da wani mugun makami.
Ukraine ta gaji makaman nukiliya daga tsohuwar tarayyar Soviet bayan rushewarta a shekarar 1991, amma ta lalata su a ƙarƙashin yarjejeniyar Budapest ta shekarar 1994 bayan samun tabbaci a game da tsaronta daga Rasha, Amurka da Birtaniya. Shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky ya sha yin ƙorafin cewa yarjejeniyar ta bar ƙasar babu tsaro, yana mai cewa hakan ne ma ya kawo batun neman shiga ƙungiyar tsaro ta NATO, yunkurin da Rasha ke matuƙar adawa da shi.